Insha Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma ga masu bibiyar shirin sun ji yadda muka kwararo da labarin nasa, tunda dai wannan bawan Allah ya riga ya fara wannan karatu, kuma karatu ana ta ci gaba. To a shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a gurin da ya ce ya fa dawo gida, kuma a baya ɗin can yana sana'ar tura kura da kuma zuwa itace a cikin daji, wanda kuma a wannan lokaci dai ya ce duka bai fasa ba, baya sa girman kai a matsayin shi na ɗan makaranta. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na shida kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na bakwai, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na bakwai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da ka fara ba mu labarin cewar daga wannan makaranta ka dawo gida, kuma ka ci gaba da wasu sana'o'i da a can baya kafin ka je wannan makaranta kake, kamar su itace da kuma turin kura. A wannan lokaci abokananka ba sa maka dariya a matsayinka na ɗan makaranta cewar gashi kana makaranta amma kuma kana turin kura ko kuma kana zuwa itace a daji?
A ni bai zama min damuwa ba wannan a wannan lokaci, saboda za ka samu wani yana ganin cewa kai ɗan boko ne, ko kuwa a kai ka taka wani mataki ma kana karatu mai zurfi har ka wuce secondary school, to amma kuma yana ganin ya za a yi wai a ce wai yanzu ka tafi ka je ka yi ice, ko a'a ka ci gaba da turin kura kana sai da ruwa ko wani abu mai kama da haka. Ba ma iya lokacin da nake a makaranta ba, har bayan na gama makaranta ta jami'a, na gama sabis, na dawo na ci gaba da leburanci irin na aikin concrete haka.
To kafin mu je ga wannan ɓangaren, a lokacin misali idan ka je kayo itacen, nawa kake siyarwa akalla kowane kullin itace?
Eh, a zahirin gaskiya ya danganta, tunda shi lissafin kai ake irin ɗauri guda haka. So girman ɗauri girman abin da za a siya. So in kayo ɗauri babba ka siyar da daraja, in kuma kayo ɗauri ƙarami ne sai ka siyar da shi gwargwadon yadda yake.
To abin da yasa nake maka wannan tambaya dama saboda masu sauraro, ka san su 'yan bin kwakwafi ne. To kamar shi wannan kura da kake tura, tunda ruwa kake ɗorowa jarka jarka, za ka iya tuna a nawa kake sayarwa a wannan lokaci?
A wannan lokaci gaskiya muna sayar jarkan ba shi da tsada, baya wuce ₦10 ko ne wani abu mai kama da haka dai. Eh, idan jarkan yana da ɗan girma irin 25 liters haka, ana sayar da shi ₦10 ko ₦15.
Kuma a lokacin ka ce idan ka samu kuɗin ka ajiyewa kake?
To ai target ɗina kenan, ba ni da wani alternative banda a wannan lokacin dai, banda wani zaɓi da ya wuce hakan. Saboda ni lissafi na a lokacin shine ba na son in zo zan tafi makaranta a daidai gaɓar da mahaifiyata ba ta da kuɗi. So idan ba ta da kuɗi, ni kuma na dawo ban tashi na nema ba, abin zai zama min ƙalubalen sai ya min yawa. Maybe in kasa samun yanayin da zan koma wannan makaranta. Kuma ni gashi na sa a raina ina so fa, tunda har biya min ake kyauta, dan menene zai sa kuma ɗan abin da zan ci ko ɗan abin da zan kashe kuma ya zo ya gagare ni in kasa komawa? So wannan dalili yasa na ban ma, saboda ka san harka yanayi na karkara, ni abun ma bai zama min wani bakon abu ba a lokacin, saboda kawai normal abu nake ɗauka sa. So zaka ga kamar in yanzu ne ko kuma mutum dama ba a karkarar ya taso ba ko bai saba da hakan ba tun a baya, sai ya zama masa bakon abu.
To tunda a lokacin hutu ka dawo, daga baya kuma an koma makaranta, da aka koma can makarantar karatun ya ci gaba da tafiya kamar yadda aka faro a baya?
Eh, haka abin karatu ya ci gaba kamar yadda aka faro shi, domin dama kamar yadda na faɗa wannan hutu ne muka zo, kuma ina ganin shine hutunmu na farko da zuwa wannan jami'a. So da muka koma kuma as usual, saboda zamo kana zama familiar da abu, yanayin yadda abubuwan suke ƙara buɗewa.
Sannan kuma kake ƙara zama kamar standard a guri. So saboda haka karatu ya ci gaba as usual, sai dai kuma duk da hakan ba a rasa ƙalubale.
To watakila mai sauraro zai ce ƙalubalen kamar irin me da me aka rinka samu a makaranta?
Ka san akwai challenges na yanayi na karatu, saboda shi karatu ba wai amma abin da kake da buƙata na karatun kawai ba. Bayan nan akwai buƙatar kai ma a karan kanka ka sa a cikin zuciyarka za ka yi haƙuri da duk irin challenges ɗin da zai faɗo maka. Saboda in za a yi ma komai, sau nawa muna gani akwai waɗanda sun fi ƙarfin abin, suna kuma da duk wani abu na financial issue da za su yi amfani da shi a makaranta. So amma kuma ba za su mai da hankali su yi haƙuri da wannan juriyar na ba da lokacinsu a wajen karatun ba.
Ina ganin ma ai a baya akwai waɗanda ka ce sun gudu sun bar wannan makaranta saboda kasa juriya da suka yi.
Yana daga ciki abin da ya sa wasu a wannan lokacin suka gudu, ko kuma in ce suka bari suka dawo gida. Wasu kuma za ka samu admission suka samu a wata jami'a ba wannan ba, maybe ila course ɗin da suke buƙata ne ko kuma wani abu mai kama da haka.
Kafin mu wuce gurin, akwai wani wanda ka san kun samu admission a lokacin kuma watakila har daga baya ka dawo yana ƙasa bai ci gaba da karatu ba?
Misali kamar waɗanda muka tafi tare da su a wannan lokacin?
Waɗanda gwamnati ta ɗauki nauyin biya muku makarantar ba?
Na. A wannan lokaci tun da dai duk baƙuwar fuska ne, kusan mutane ne daga gurare daban-daban. So gaskiya waɗanda kawai na iya zama familiar da su a wannan lokaci waɗanda muka gama successfully tare da su. So amma a karan farko, sati na farko, sati na biyu, waɗanda suka gudu wani ma baka san shi ba. So ya riga ya tafi a wannan lokaci. Amma sai dai waɗanda muka gama da su complete a wannan lokaci su ne zan iya recalling sunayensu. Wasu ma har yanzu muna communicating da su kamar dai yadda aka saba.
To a lokacin a makarantar akwai ƙalubalen da kuke samu ɗin? Duba da ka ce dole akwai ƙalubale wanda yakan iya zuwa iske mutum.
Gaskiya haka ne. Ƙalubale, ka san kamar yadda na faɗa maka, gwamnati tana ba da tallafi na 10,000 a duk wata wanda ake haɗawa a dunkule a ba da 90,000 a lokaci ɗaya. So ni da na samu wannan a gaba, abin da na fara yi ranar da aka fara bani wannan kuɗin, sai na je na samu mahaifiyata na faɗa mata.
A lokacin 90,000.
90,000. Sai na ce mata ga abin da aka fara ba mu tallafi na gwamnati akan wannan karatu da muke. So abin da ta fara ce min shine, to sai ka aje su ka rinka ɗauka a hankali kana using da su saboda ka ga yanayin da ake ciki. To amma duk da haka ban ƙasa a gwiwa ba, na samu wannan yayan namu na faɗa masa, na ce to ga kuɗin nan ya aje min, duk lokacin da na buƙata zan dinga karɓa. So amma abin da ya fara faɗa min shine ya ce a'a, ba zai karɓa ba, tunda dai ina da account in bar su a cikin account.
Wataƙila kai a makarantar ai kai ne zaka buƙata, wataƙila lokacin da zaka buƙace shi bai ma sani ba.
Na'am, saboda ni hikima ta shine duk lokacin da na nema zan faɗa masa sai ya tura mu. To amma sai ya nuna min a'a, in bar su saboda yanayi na rayuwa, gwara suna kusa da ni, duk lokacin kawai da na ji ina buƙata in cira in amfani da su. Lokacin duka muna level 1 ne, saboda lokacin da muka to wannan hutun na farko ai first semester aka gama, so an juya second semester ne. So daga juya second semester muka fara samun wannan tallafin na gwamnati.
Daga baya watakila an je aji na gaba, level 2 kenan. Akwai wani abu da zaka iya tunawa wanda watakila shi ma yana daga cikin ƙalubale?
Gaskiya abin da zan iya tunawa wanda yake cikin ƙalubale lokacin muna level 2 shine a lokacin an fara zama duka an san juna. Ka san waye ma abokinka wanda kuka fi yawan karatu tare da shi da wani abu da ne kama da haka. Amma wani abu da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine a wannan lokaci akwai wani abokina da muka fita da shi irin waje haka daga hostel, mun shiga wata jami'a da take maƙociyarmu, wanda a wannan lokaci in ka hau mashin mai kafa biyu akalla za a kai ka ₦100, ₦100 ake ɗaukar duk mutum ɗaya.
A lokacin.
Eh, so mun je can saboda a library makarantar mu mun duba akwai wani littafi da muke nema babu a nan. So amma is allowed, zaka iya tafiya can jami'an ka je na ma ka je da ID card ɗinka na makarantar ku, za su baka ka shiga ka duba. So mun shiga mun duba duk mun gama abin da za mu yi mun fito. Sai muka samu mai keke a ina nufin mai mashin ɗin da zai dawo da mu nan. Mai mashin ne mai kafa biyu. Sai muka tare shi muka ce to ga inda zai kai mu. Sai ya ce mana 150 za mu ba shi mu biyu, saboda dama mun sani duk mutum ɗaya naira 100 ake ɗauka. Sai muka ce to da Allah ya yi haƙuri za mu ba shi ₦100. Sai ya ce gaskiya mu dai ba shi 150 ɗin mu. Sai muka ce da Allah ya taimaka. To ƙarshe dai sai ya ce to ba damuwa, ku hau mu tafi. So da muka hau mun taho irin gab da za mu ƙaraso sai ya tsaya.
Ya ce mana shi fa a nan zai sauke mu.
Kafin a ƙarasa.
Kafin a ƙarasa hostel ɗin. Sai muka ce a'a, to ga inda muka yi da kai kuma ka ce ba za ka ƙarasar da mu. Sai ce shi wallahi a nan zai sauke mu. Sai muka ce a'a, to shikenan ba damuwa. Sai muka ɗauko 500 muka ba shi ya ba mu canji. Sai ce mana gaskiya shi bai da canji. Sai ya ce mana to, sai muka ce to yanzu ya za a yi? To tunda an yi haka, mu ƙarasa hostel ɗin, sai a samu canji a can, sai mu baka ɗarin ka. Sai ya ce shi fa ba zai ƙarasa ba.
To amma me yasa ya ce ba zai ƙarasa ba? Ko wajen akwai wasu alamomin tambaya?
Babu wani alamomin tambaya, kawai dai ni abin da na fahimta, yana ganin cewa shi ba zai iya ƙarasar da mu hostel ba, kasancewar yana la'akari da abin da ake biya 150 ne mutum biyu, kamar yadda dama na nuna na faɗa a baya. Ai kamar wannan alfarma ne muka nema akan ₦100, saboda muna so mu maintaining abin da muke da shi. So da ya ga ba zai iya ƙarasawa ba, sai muka ce to can sai muka hango wani irin mai tallan gurasa haka ya to, sai muka ce to ga wani mai gurasa can, mu ƙarasa, in ya so sai mu tambaye shi canji. Sai muka hau muka ƙarasa. Kaga mun dan ƙara approaching hostel ɗin, mun ƙara matsowa. Daga nan kana hango hostel ɗin, duk abin da ake kana hangowa. So shikenan, sai muka tambayi mai gurasa, mun ce wallahi bai da canji. A'a, to shikenan, sai muka ce to kaga tunda mun kusa hostel ɗin, da Allah mu ƙarasa, ko gurin wani ne za mu karɓi ɗari mu baka. Sai ya ce shi fa ba zai ƙarasa ba. Kuma mu a lokacin ba mu gane wai mu tambaye shi ma meye dalilin ma da baya son ma ya ƙarasar da mu ba.
Haka.
Ballantana ma mu la'akarin in kuɗi ne ma suka yi kaɗan, mu haƙuri mu cika sa masa.
Tun daga ku da 500.
To amma hai ba wanda ya wannan tunanin. To amma ƙarshe abin da ya faru, sai ya ce mana to shikenan, ba wani abu, ku hau mu ƙarasa hostel ɗin, sai a samu canji. Sai muka hau, yana tafiya alamun zai yi wajen hostel ɗin, kawai sai ya kwana.
Ya juyo kuma.
Sai ya juya ya koma baya. A'a, muna cewa me haka? Wallahi ko magana ya ƙi yayi shiru, shi bai ce mana.
Kuma yana ta tuƙi?
Yana ta tuƙi da gudu ma. Shi bai ce mana canji zai tsayaye ba, bai ce mana koma za mu can junction ɗin a samu canji ba, kawai dai mu ana tafiya a haka.
To ba sai ku duro ba?
To ai a wannan lokacin ni na yi tunanin haka gaskiya, saboda ni
Ko shi kuma ga ku bi, balantana a ce zai sace ku.
Mu biyu ne, eh, mu biyu ne a lokacin. So amma ni da nake a tsakiya ne tunanin wallahi in juya kan mashin ɗin mu faɗi gaba ɗaya. To amma sai ne wani tunani, idan na juya kan mashin mun faɗi, ban san waye zai rauni ba a cikin mu. Ƙarshe ma abin in ya zo ma da tsautsayi za a iya rasa rayuwa. Sai yake cewa ƙarshe sai mana magana ya ce gaskiya shi baya zai koma a samu canji, kawai ya ɗauki kuɗinsa.
Kuma?
Eh, sai muka ce to shikenan, ba komai.
Amma ba kun gaya masa cewar in aka ƙarasa hostel ɗin za a samu canji ba?
Ai shine abin da muka faɗa masa. Ƙarshe ma ya ce to shikenan, ya yarda a ƙarasa ɗin. So da ya dawo da mu nan daidai roundabout junction, kaga ya sake dawo da mu baya kenan. Sai kawai ya tsaya, sai ya kafe mashin ɗin kawai, sai ya zura hannu a aljihu, sai ya ciro 400 kawai sai ya ba mu. A wannan abin ni ba zan taɓa mantawa da wannan abun ba, saboda abu ne wanda ya ci min zuciya gaskiya.
Wato abin da watakila wannan bayar da ya kai ku, kila yana ganin ai sai kun tako a ƙasa.
Kawai punishment ya mana kenan, punishment ya mana. Abun bai mun daɗi ba gaskiya. Yana daga cikin abin da a rayuwar kwaleji da ne hannu na gama, ni wannan abun ba zan iya mantawa da shi.
Wato ka kasa mantawa da shi.
Eh, saboda tafiyan da muka yi daga nan wannan roundabout din, at least dai ka ba da
wajen ku koma makaranta.
Da ke cikin hostel, at least ka ba da ₦30 ko 40 a wannan lokacin. So a haka dai muka taka, muna tafiya, muna ta hira, har muka ƙarasa hostel.
Kuma da nisa.
Eh, gaskiya akwai tafiya.
Duba da kusan harkar karatu ɗin yana tafiya ne wato daga nan sai nan. Ƙarshe dai ka samu ka kammala wannan karatu, ma'ana tun da yanzu muna aji uku ne, ko in ce aji biyu na jami'a ɗin, ka je aji uku babu wata matsala?
Eh, alhamdulillah, kamar dai yadda na faɗa a baya, karatun dai ya ci gaba da tafiya successfully, babu wani damuwa gaskiya.
Wato kusan ma duka wasu matsaloli kana iya kau da su.
Matsaloli nakan iya kau da su, sai dai kaman abin da na faɗa a baya, idan na koma gida nakan ɗan nemi abin da zan yi dan ɗan samu wasu 'yan kuɗaɗe kafin komawa makaranta.
Ai a lokacin kuma kamar ka ce an fara biyan ku wancan kuɗi na gwamnati da take ba ku.
Eh, ana biya. So amma in kai la'akari da wannan kuɗaɗen, in ma za ka tsara su, ka sai handout, ka sayi in photocopy yayi an baku assignment da sauran dai abubuwa, za ka ga cewa maybe ba za su kai ka wani guri ba, amma kuma yana da matuƙar muhimmanci domin dole za su rage ma raɗaɗi na rayuwa, za kuma kai abubuwa da yawa da su. Sai dai kuma yana daga cikin wani abun farin ciki, a ƙarshen wannan level 1 ɗin, bayan mun gama level 1 mun shiga level 2, a wannan gwamna na wannan lokacin ya yi tattaki ya aike mana da kwamfutoci sababbi, kowanne a jakansa.
A lokacin?
Idan su taimaka mana wajen sauƙaƙawa Wajen ayyukan yau da kullum, assignment ne, printing ne in za ka yi, ko typing da sauransu.
Su ba a cikin wannan kuɗi da aka ba ku suke ba?
Ba a ciki suke ba. Kawai mota aka zo da ita, irin babban motar na haka, an ciko ta da kwamfutoci. Kawai aka zo aka hau layi, kowanne a kira sunansa ya zo a ɗauka a bashi, kowa a kira sunansa a ɗauka a bashi. A wannan lokaci yana daga cikin abin da shi ma ba zan iya mantawa da shi ba na farin ciki, don ba zan manta ba ranar da aka bada kwamfutar nan, ni dai da ita na tada kai na kwanta.
Ma'ana kar wani ya ɗauke.
Saboda a lokacin ai wasu suna ganin cewa tunda an bayar, kaman yan gari haka sun ji labarin an bada kwamfuta, za su iya shigowa su zo su ɗauke wa mutane.
Sai ka daga fulo kawai ka sa.
Kawai na ɗaga fulo na tada kai da ita. Gari na wayewa bayan mun gama, dama I think in ban manta ba gaskiya ranar Alhamis aka bada kwamfutan nan. Ranar Juma'a dama ba mu da lecture, kawai na tattara na taho gida weekend.
Me yasa ka dawo da ita gida?
Eh, ai ba wai in dawo in aje ba, in dawo in faɗa wa mahaifiyata da sauran family dai haka cewa ga abin da kuma gwamnati ta ƙare mana.
Wato dai watakila wani babban darasi da ya kamata duk mai sauraron wannan shiri ya ji shine dukkan halin da ka tsinci kanka, ko na daɗi ko na akasin haka, baka manta da ita wancan mahaifiya taka da sauran 'yan uwa.
Gaskiya haka ne, saboda babban target ɗina shine, tunda gaskiya ba ta da waya a lokacin, kawai ni in zo in sanar mata ga abin da aka yi mana na alkhairi. Kuma ita tana da wani al'ada gaskiya, duk irin yanayi da ka shiga na matsi ko a'a aka maka wani abu aka musguna maka, kana faɗa mata, ce maka za ta yi haƙuri.
Wanda za ta gaya maka
Kalmar da ya wuce wannan har gobe, in dai an ma abu, kawai ce za ta yi haƙuri, wata rana sai labari. Kawai abin da za ta ce ma kenan. So saboda haka wannan abun har kullum yana daga cikin abin da ke ƙara encouraging ina, yake ƙara ƙarfafa mun gwiwa. Saboda me? Yana daga cikin abin da in ka waye gari yau mahaifiyarka ko mahaifinka yana raye, in dai zai faɗi wata kalma mai kyau a kanka, to dole zai ƙarfafa ma gwiwa a cikin wasu al'amura ne.
Ka ce a lokacin ka dawo domin ka nuna wa su 'yan uwa da kuma mahaifiyarka wannan kwamfuta. Da ka nuna musu, sun taya ka farin ciki?
Ai, ba kaɗan ba ma kuwa. Mahaifiyata ta yi farin ciki sosai, farin cikin da ni gaskiya a yanzu ba zan iya misalta shi ba, amma dai farin ciki ne wanda irin a maka abu wanda baka expecting ba. Amma dai na zo da ita na buɗe mata, ta gani, ta sa albarka, ta ji daɗi, kuma ta yi addu'a. So a wannan lokaci gaskiya na daɗe ina farin ciki. So abinda ƙalubalen da na fuskanta a wannan gaɓar shi ne, bayan na dawo gida na nuna kwamfuta, an taya ni farin ciki, an taya ni murna. Weekend na zo Asabar da Lahadi, ranar Monday zan koma. So ranar Monday kamata in koma ran Lahadi, sai ban koma Lahadi ba, na bari har ranar Monday. Na yi tunanin in yi sammako in tashi da sassafe in koma, saboda muna da defense na wani assignment, group assignment da aka bamu.
Watakila mai sauraro zai ce me defense?
Eh, defense shine kaman irin in aka baku group assignment haka kuka yi, to za a yi selecting mutum ɗaya daga cikin member na group ɗin ya zo ya gabatar da wannan assignment ɗin a cikin publicly, a cikin mutane.
Wato ya wakilci sauran 'yan group din.
Sauran 'yan group ɗin, ya zo ya bayani akan wannan abin da kuka rubuta. So sai ya kasance ni ne wanda aka wakilta wanda zai defense akan wannan assignment da aka ba mu.
Me yasa aka wakilta ka a matsayin wanda zai yi defense?
Na farko dai na iya cewa ka san shi abu na rayuwa, in kuna abu in group, yawanci akan kalla wane ne wanda kila in aka ce mai yayi din zai iya yi. Na biyu kuma akan kalla wane ne yake da sauƙin kan da kila in an ce yayi ba zai kawo damuwa ba, kuma zai yi yadda ake buƙata ɗin. So a wannan lokaci gaskiya an ba zan iya mantawa ba, tun muna a wannan level 1 ɗin kafin mu zo level 2 da 3, gaskiya muna gabatar da irin group discussion haka. So saboda haka abin da na ɗauka a kullum shine shi ilimi in ka iya ko kuma kana da shi, ɓoye shi ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka duk wanda ya requesting na ka koya masa, kar ka ce ba za ka koya masa ba saboda wani dalili.
Ma'ana dai a lokacin a cikin 'yan uwanka ɗalibai ka yi fice.
Eh, gaskiya a wannan lokaci ina gabatar da irin waɗannan kaman ko tutorial ko group discussion haka, abin da na fi sauran 'yan uwa fahimta, so ina gabatar musu da shi a cikin aji, ko da bayan malami ya fita, ko kuma mu sa wani lokaci da yamma mukan fito mu zo mu gabatar da shi a cikin makaranta.
To ka ce akwai wani ƙalubale da ka fuskanta.
So kalubalen shine a wannan gaba lokacin da zan dawo, gaskiya ni ruɗin ko in ce alhini ko daɗin wannan kwamfuta ɗin ya sa ban na manta da wancan abu. So saboda haka ina ta Allah Allah in koma ranar Monday da sassafe, sai ya kasance kuma na makara gaskiya a lokacin. Na fito.
Amma kuma ya kasance za a yi defense ɗin, ina ganin ƙarfe 10 na safe. So ni kuma kamata ya a ce da asusuba na tashi na ɗau hanya. So da a ce na tuna tun a ranar Lahadi.
Kenan gaba ɗaya ka manta da zuwa kenan.
Na manta ma da wannan defense ɗin da za a yi. So saboda haka da a ce na tuna ranar Lahadi, zan koma da yamma. So amma kuma sai na waye gari a ranar da na tuna da safe cewa ranar za a yi. So na yi ƙoƙari in kofin in je da on time gaskiya don in gabatar da wannan. So amma kuma lokaci ya ƙwace min gaskiya. Na yi ta ƙoƙari in kira shi waɗanda suke colleagues ina waɗanda muke yi domin a samu a wakilta wani, saboda in aka riga aka raja akan kai za ka yi abu, to kowa ya yi giving up, ya ɗauka cewa tunda kai ɗin nan za ka yi, za ka je ka duba duk abin da ya dace domin gabatarwa. To a wannan lokaci gaskiya sun saki jiki. Wanda ake tunanin zai yi, an samu mutum ɗaya da ya volunteer zai yi. To ya je yana ɗan duddubawa abubuwan da zai gabatar kafin nan. Ni kuma still ina hanya a lokacin, muna dai ta communicating da su, ina hanya domin an fara ba a kira group ɗinmu ba.
Kuma dukkan wasu key na abin da za a gabatar kusan suna hannunka.
Suna hannuna, na yi selecting, although dai kowanne yana da kwafi gaskiya, suna da kwafi sauran member na group. So saboda haka ina tafiya ina ƙara bitar wannan abin, saboda ina ji a raina in Allah ya taimake ni kila na je on time zan iya ƙoƙari in gabatar. So ina tafiya ina ƙara nazarin wannan abu da zami. A lokacin da na je, ina shiga gurin ana kiran group ɗinmu kuma. So ana kiran group ɗinmu, ni na yi relax, saboda a tunani na tun da ga wayan da muka yi da su kuma an riga an samu wanda zai ni na giving up akan cewa ba ni zan yi ba. Na samu guri na zauna kuma an kira group ɗinmu. So kawai yan group aka fara raba ido, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Shi asalin wanda ma aka yi selecting din bayan sai ya ki tashi.